Jihar Kano mun sha ganin irin wannan ƙaryar. Mu a jihar Kano mun sha ganin irin wannan yaudarar a gwamnatin jihar Kano. Tun da kan mai gidansu Rabi'u Musa Kwankwaso. Ina can kana kwamishina, ina kwamishina, ya zo an kai 'yan makaranta karatu, an yi cek na biliyoyin kuɗi, mun nuna duniya, bayan ƙarya ce, yaudara ce, damfara ce. Ya sace kuɗi, shi ne consultant, shi ne komai, ya yi kuɗi. To yaransa ma yanzu an koya masa wannan damfarar. An zo an ce an yi yara guda 1000, an kai su Indiya, an kai su ina ne, bayan yadda aka alƙawari da makarantar ma, abin da aka ce a sai musu ticket kawai. Ita makarantar za ta ba da abinci, ita makarantar za ta ba da wajen kwana. Amma a lissafin da muka samu yanzu, mutum 418 kawai aka kai. Ina ya fito ragowar wajen mutum 400? An cinye. Za a ce kwamishina na ilimi, babban higher education. To ba za mu yi da irin wannan rashin mutunci da ake yi, ba za mu yi ba. Ba shi kadai ya ɗauko kuɗinsa ya zo ya kai ku karatu, an ba ku Qur'ani, an ba ku akwati, an ba ku takarda, an ba ku kaya, an ba ku mutunci, an yi ba ku, babu ƙarya, babu yaudara. Wannan shi ne APC, wannan shi ne daraja, wannan shi ne mutunci. Amma mutanen Kano suna ganin su gare da wannan ƙarya da damfara za su ganta a akwati su idan an zo zaɓe. Mai girma sanata, kamar da na so ne in cashe mai magana da kuwa musamman akan wannan aiki da ka ɗauka. Kuma kamar yadda ka alƙawari, muna fata za a ɗora ita taimakawa yaran, har ma wanda suke digiri na farko su ma a ƙoƙari su ma a taimake su don mu taimaka jihar Kano. Kamar da aka faɗa, malamai suka faɗa da wani masana irin su profesa cewa ilimi, an san muhimmancin ilimi. Ilimi shi ne komai. Duk wani abubuwan da ake da kidnap da sata da me da me, duk sai da shi ilimi. Mai ilimi da wahala ya shiga irin wannan a hali. Don haka za a ci gaba da taimakawa. Kuma idan jam'iyyar APC ta zo, Allah ya so ya yarda, za a yi tsari irin wannan, tsari na mutunci, tsari na daraja, ba tsari na yaudara ba. Salamu alaikum.